A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A baƙar mallakar zuciyar masoyi, ko ya fi jaki tauri bi iznillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katibi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Abu na farko da ake nema ɓangaren wannan baƙar mallaka, amma kada a yi idan ba auren mutum za ka yi ba, kada kai idan ba aure gare ka ba, matarka ta juya maka baya. Ka yi kawai saboda kana so ka auri mutum, insha Allah kada a yi don cutarwa, insha Allah. Abu na farko da za a nema shine baƙar dabba. A samu mai farfara jiki ko kuma baƙa wuluk insha Allahu. Idan aka samu baƙar dabba ko tinkiya ko akuya ko rago ko saniya ko ma menene ko raƙumi, baƙa dai ake buƙata insha Allah. Sai a rubuta wannan da kuke gani rubutun gaba ɗayansa a jikin allon ƙarfe, insha Allahu. In aka rubuta shi bi'iznillahi ta'ala a jikin allon ƙarfe insha Allahu, rubutu na sama insha Allahu sai a saka sunan wanda ake so a mallaka, insha Allah a cikin wannan sadidin da aka buɗe shi ya girma ya yi tsayi ɗin nan, sai a saka sunan. Na ƙasa kuma sai aka saka sunan a ita wadda ake so a mallaka ɗin, sai a ɗora a kan wuta insha Allah. Sai a samu wannan ga yanan da suna ana abin da ake kira da barkono, amma barkonon ɗan manci ya fi zafi ɗan manci. Sai a samu guda bakwai sai a ɗora su a kan allon. An ɗora allon a kan wuta, to sai a ɗauki wannan barkono insha Allah sai a zuba su a kan wannan allon, insha Allahu. Kaga zafi zai riƙa kawo musu suma bi iznillahi ta'ala. Yadda ake karanta wannan ɗin, sai a riƙa karanta la jarama anna ma tad'unani, za a yi 1111 kwana 3. Rana ta uku insha Allah sai a ɗauki wannan dabbar sai a yanka ta. In aka yanka ta insha Allah, kai da ƙafafun ba sai an gyara ba, za a ba da su sadaka. Gangar jikin kuma sai a gyara ta insha Allah sai a raba sadaka bi iznillahi ta'ala. To ko mutum ya fi jaki tauri akan an yi an yi an yi an yi a jawo hankalinsa, ko an yi an yi a mallake shi, ko an yi an yi ya kasance ya miƙa wuya akan abin da aka yi so ya miƙa wuya a kansa, ko kuma ana so wani ya yi wani abu wanda za a sa shi dole ya yi insha Allah, ko yana so ko baya so. To indai aka gabatar da wannan sirrin daidai da muka faɗa, ko ka yi ko kuma ka sa mu mu yi maka, duk ɗaya ne a wajen mu bi iznillahi ta'ala. A yi mana subscribing, a yi mana share ɗin wannan sirri bi iznillahi ta'ala domin ƴan uwa musulmi su gani su amfana domin samun izini.